من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkurani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2026. Muna dai cikin wannan sura ta Suratu Zumari. Mun kwana a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya shirya da wannan ayoyi da waɗannan wa'azoza, to fali nafsihi, ya sani fa amfanin shiriyar yana komawa gare shi ne. Bai ƙarar da Allah da komai ba in ya zama wani kirki, in ya bi Allah bai ƙara mulkin Allah da komai ba. Haka na ma wanda ya ɓace gabarin tafarki wanda yake madaidaici, abinda ake bayyanawa na ayoyi da wa'azoza, ya ɓace gabarin karɓarsa, to ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala watan bai sanya laifi ko zunubin batan shi akan kowa ba sai akan kanshi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai dora ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama komai ba da sauran manzanni illa isar da saƙon Allah. Shi kadai ne wajibi, amma Allah bai dora musu ba dole dole sai sun yi wa'azi har a musulunta, dole dole sai sun samu musulunta. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma anta alaihim biwakil. Ya Rasulullahi, watan ba mu tilasta ka ba ko ba mu sa ba ka zama mai tilastawa dole dole watan sai an bi Allah. A'a, kai dai kai kira zuwa ga Allah.
Abinda aka dora ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira zuwa ga Allah, ba tilasti akan abi Allah ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kawo wasu ayoyi waɗanda kowannensu yana nuni akan dala'il qudratillahi tabaraka wa ta'ala. Watan nuni ne, alama ce wadda ke nuna cikar ikon Allah Tabaraka wa ta'ala akan kowa da komai. Don haka sai ya ce, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu, mai wannan babban suna Allahu, shine ya tawaffal anfusa, wanda yake karɓar rayuwar rayuka. Duk ran da ya mutu, to Allah ne ya karɓi rayuwarsa. Hina mautiha, lokacin mutuwar waɗannan rayukan, to Allah, ma'ana in lokacin mutuwarsu yayi mautan haƙiƙi, domin mautu kashi biyu ne. Akwai mautu mutuwa haƙiƙi, rayuwa ta ɗauke gaba ɗai, bacci ma mautu ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da bayani akan mautan haqiqiyyan, ma'ana Allah shi ke karɓar rayuka lokacin wafatinsu in yayi. Al-insanu idza halla ajaluhu yamutu. Shi dan adam idan ajalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanko mishi ya ƙare, ya mutu, zai yi wafati. To ya tawaffahu Allah, watan Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi rayuwar shi. Haka nan wa ya tawaffallati nama adafi ne, ma'ana ana kaddara yadda aka ce ya tawaffal anfusa, to haka wallati lam tamut, to shi ma ana kaddara wa ya tawaffallati lam tamut. Haka na ma wadda ita ajalin nata bai yi ba na mutuwa, to Allah na karɓar rayuwar ta fi manamiha, a cikin baccinta, domin shi ma bacci wata ƴar ƙaramin mutuwa ce, wata ƙwarya-ƙwaryen mutuwa ce, saboda duk halin da mai mutuwa bai san me ke gudana ba, shi ma mai bacci bai san me ke gudana ba. Haka shi'urin shi gabaki ɗaya an raba shi da shi, shi ma haka wanda ya mutu shi'urin shi gabaki ɗaya an raba shi da shi. Saboda haka wa rubbama, da yawa watan mutum a cikin baccin shi sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai ka ji an ce an kwanta da shi amma ba a tashi da shi ba, ba a san yana rashin lafiya ba, ba a san bai da lafiya ba, a kawai ajalin ya zo mashi cikin bacci. Wani ma sai an sare ƙofa sannan watan a buge a ga halin da yake ciki, a shi yayi wafati. Wa rubbama, da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar rayuwar mutum fi hali manamihi, a cikin halin bacci shi. Fayumsiku allati qada alaiha almauta, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke karɓar rayuwar wanda ya hukunta ma mutuwa a kanta. Amma man mata mautan haqiqiyyan, amma ma'anar wannan duk wanda mutuwa ce haƙiƙi ta same shi, to fayumsikuhu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙe rayuwar a wajensa, yabqa indahu, zai wanzu a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, amma ukhra ɗayan wadda ita lokacin mutuwar bai yi ba, sai ta kwanta ta gama baccin ta ƙare, yursilu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ta har ya zuwa ajali musamman abin ambato, shine lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗiba mata. Don haka sai mutum ya kwanta ya yi bacci ya tashi saboda ajalin bai yi ba, sai Allah ya maido da wannan rayuwar. Amma wanda ajalin ya yi, ko yana bacci ko bai bacci, in Allah Tabaraka wa ta'ala ajalin ya cika, to sai ya karɓi rayuwar. Kaga wannan an riƙe ta saboda ajalin yayi, tana wajen Ubangiji. Wannan kuma an sako ta, ta dawo ma mai ita saboda lokacin bai yi ba, zai ci gaba da rayuwa ne. To shine ma'anan wayursilul ukhra ila ajalin musamma wa yuqidhu an-nafsa an-na'ima. Ana watan fadakar da rai wadda take mai bacci ta ishu ila ajaliha, wadda za ta tashi watan hayya zuwa ajalinta. Inna fi dhalika laayatin, a cikin wannan Akwai ayoyi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwar wadda ajalinta ya cika, wadda ajalinta bai cika ba kuma a sakan mata rayuwar, ya farka ya tashi daga baccin ya ci gaba da rayuwa har ya zuwa ajalinsa ya cika. Anan abin da wannan aya take nunawa, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, suna nuna haƙiƙanin Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai tasarrufi a cikin halittarsa, shi ke da ƙarfin tasarrufi a cikin wujud gabaki ɗaya da abin da ya so, shi ke karɓar rayuka gaba ɗai, sawa'an mutuwa ce babba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mala'iku waɗanda watan za su karɓi wannan ran daga wannan jikin, sai a zare ran daga jikin, ko kuma a'a, mutuwa ce ƙarama, ma'ana wajen bacci kenan, bacci kenan. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci bacci mutuwa, sai ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shike karɓar rayuwarku bil-layli, da daddare, ma'ana da yin bacci kenan. Wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, kaga kenan an ambaci bacci mutuwa. Yace thumma yab'athukum fihi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada ku a ciki har zuwa dai a ajali abin ambato. Thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada ku daga wannan baccin, ya maido muku watan da rayuwa, kuma ya ba ku labari da abin da kuka zama kuna aikatawa. Daga ƙarshe kuma in mutuwar ce gaba ɗaya haƙiƙiyan, to za ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala komawa ta dindindin, kuma ya ba ku labarin abin da kuka zama kuna aikatawa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, haddai ƙarshen wannan aya. To abin da take nufi dai, tana nufi akan watan mutuwa biyu ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci mutuwa guda biyu, as-sughra thumma al-kubra. A cikin wannan aya ya ambaci kubra din farko sannan sughra. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce akwai saɓani a cikin wannan. Aka ce ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake karɓa dangane da dukkan tasarrufin rayuwa, tare da wanzuwar arwahu, rayuka a cikin jiki, sai ya karɓi wannan da ya hukunta ma mutuwa, rayuwar da ya hukunta ma mutuwa, to sai ya karɓe ta. To ɗaya kuma da bai hukunta mata mutuwa ba, sai ya sake ta, ita ce rai wadda take mai bacci. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikon sa yake haka. Kullun kai bacci, baka san lokacin da kake bacci, baka san wani hali kake ciki ba, rayuwarka tana ina baka sani ba, tana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da za a yi mamaci wanda ya mutu, kai ma za a iya maka, don baka san abin da kake ciki ba. Amma tare da haka kuma sai Allah ya dawo maka da rayuwa da shi'urinka, ka farka, ka girgije, ka tashi kamar baka yi bacci ba. Iyaka yanzu abin da za ka tambaya, shin awoyin da kai kana bacci mi da mi da mi ya faru? Saboda baka sani ba. To wannan akwai aya a cikin wannan ƙwarai da gaske. Al-Imam al-Farra'u ya ce ma'ana wa yaqbidu allati lam tamut fi manamiha, wannan da bata watan ba a ɗoro mata mutuwa ba, ma'ana lokacin mutuwar ta ta bai yi ba, to Allah ta'ala zai karɓe ta ne fi manamiha, a cikin baccin nan nata, watan indan ija indan qida'i ajaliha, lokacin karewa ajuljulanta, wanda lokacin yayi sai Allah ta'ala ya karɓi rayuwar, shikenan ta tafi. Wanda kuma lokacin karewar rayuwar bai yi ba, sai a dawo da ran a ci gaba da rayuwa har ya zuwa karewar ajuljula, ma'ana ajalin da Allah ya ɗiban ma kowa. Yace to a nan watan matawwan nan tata, sai suka ce naumuha, matawwatta shine baccinta. An kamanta bacci da matawwa. To fa yakunu taqdiru ala hadha wallati lam tamut wafatuha nawmuha.
Wadda kuma lokacin mutuwar ta bai yi ba, to wafatin ta a nan naumuha, baccinta. Da haka Abdullahi bin Abbasin da wani su daga cikin malaman tafsiri suka ce inna arwahal ahya'i wal amwati taltaqi fil manami. Yace Abdullahi bin Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa arwahun matattu da arwahun waɗanda suke rayu suna haɗuwa, suna ziyartar juna. Waɗancan sun yi wafati, to rayukansu suna nan a cikin ƙudura ta Ubangiji, kuma suna shawagi, suna tasarrufi fiye da lokacin da suke cikin jikuna. Ibn Qayyim a cikin Ar-Ruhu ya faɗi irin tasarrufin da ruhi ke yi bayan ya rabu da jiki ya fi ƙarfi bisa ga lokacin da yake tare da jiki, domin jikin wani bi kamar yana zaman mai da baibaye takunkumi, saboda an haɗa su zama tare. To don haka zai zama mishi, to yanzu sun rabu, don haka sun rabu, hurriyar shi da tasarrufin shi yanzu ya fi na lokacin da yake cikin jikin ɗan adam. To in an haɗu da arwahu na waɗanda suka yi wafati da arwahu na waɗanda suke raye, su kuma arwahu waɗanda suke raye lokacin da suke bacci, arwahu ɗinsu sun ba su su huta, amma akwai zare na ƙudura da ke tsakanin ruhin da jiki. Don haka in ka zo za ka je na numfashi, za ka je na numfashi, saboda Allah bai katse network ɗin da ke tsakanin gangar jikin da ruhin ba don bacci. Shi network ɗin yana nan, amma ba tasarrufin komi, ba tasarrufin komi. Amma ce akwai service amma ba network. Eh, to shi ne irin shi ne. To shi ma irin wannan ba a ɗauke ruhin an katse alaƙa tsakanin shi da jiki ba, amma kuma zai je temporary ne, temporary. To saboda haka a irin wannan fagen arwahu na matattu sun haɗu da arwahu na rayayyu. To a nan gurin za a yi ta ta'arufi, wanda aka san juna dama can, wane ya san wane, in an haɗu rayukan sai su haɗu a cikin bacci, sai rayukan su haɗu a cikin bacci. Haka Abdullahi ibn Abbas ya ce, eh, fata ta'arafu ma sha Allahu minha, abin da gurgurdon abin da Allah ya so su haɗu su tattauna su yi ta'aruf wa junansu za su yi. To in Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin kowa zai koma zuwa ga jikai jikkuna, to amsaka Allahu arwahal amwati, su rayukan matattu sai Allah ya riƙe su, su ba daman su koma ma jikkuna, saboda Allah ya riga ya yi hukunci an mutu. To su ko rayukan masu bacci sai a sake su, sai su koma zuwa ga jikinsu. To kaji abin da Abdullah bin Abbas ya ce, abin da ke gudana yakan gudana tsakanin arwahu na matattu da arwahu na waɗanda suke raye. Sa'id ibn Jubair yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar arwahal amwati idza matu, yana karɓar rayukan matattu in sun mutu, wa arwahal ahya'i idza namu, su ma waɗanda suke raye Allah na karɓar rayuwarsu, rayukansu in sun yi bacci, in sun yi bacci. To a nan gurin fata ta'arafu, su ma za su yi ta'arufi gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so su yi ta'arufin. To fayyumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra, ya ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara dama sun mutu, sai Allah ta'ala ce to ai ku ba daman komawa ga jikunan ku saboda kun rabu da jikunan ku, an riga an hukunci. To amma wa yursilu al-ukhra, rayukan rayayyun sai a sake su su koma ga rayayyun. To wannan shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu yake cewa watan duk abin da rai ta gani a cikin sama gabanin irsaliha ila jasadiha, watan dan adam yana yin bacci, in yayi bacci ruhi shi yana koma zuwa ga hadratul qudsi, hadara ta tsarki, hadara ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To dukkan abin da ya gani nan a nan a cikin wannan mashhadin, to fahiyar ru'ya sadiqa. Sai na Ali ce shine ru'ya as-sadiqa. Sai kaga mutum yayi gaskiya, wanda yayi mafarki kuma mafarkin nashi gaskiya ne, kamar yadda ya zo a sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗin menene ru'ya as-sadiqa, mafarki wanda yake na gaskiya. Eh, kaga wannan kenan in lokacin da ruhin yana a hadratul qudsi. To amma in an sako shi bai dawo ga jiki ba, Ya baro inda mahallin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara ya tsaya, to duk abin da zai gani nan gurin, to wannan shi ake ce ma ru'ya kaziba. Ru'ya kaziba, saboda ya rabo da hadara, sannan bai komo zuwa ga mai shi ba, to duk abin da ya gani nan a mafarki sunan shi ru'ya kaziba. Amma in ya abin da ya gani can a lokacin da ba a sako ran ba, to shi ake ce ma ru'ya sadiqa. Haka aka ruwaita daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: kama tanamuna fa kadhalika tamutuna. Yadda kuke yin bacci haka kuke yin mutuwa. Yadda kuke farkawa daga bacci haka za a tashe ku bayan mutuwa. Duk misalin iri ɗaya ne. Bacci kamar mutuwa ne, tashi daga bacci kamar tashi daga kabari ne, kamar tashi daga mutuwa ne duka. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yawan buga irin wannan misalin. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa: an-nawmu akhul mauti. Shi bacci fa dan uwan mutuwa ne, bacci dan uwan mutuwa ne. Haka na ma an yi riwaya hadisi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallama, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce: qila ya Rasulullah, an tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallam, aka ce: ya Rasulullah, ayanamu ahlul janna? Yanzu in aljanna na bacci ya Rasulullah? Su ma yan aljanna suna yin bacci? Qala la. Manzo Allah ya ce a'a, ba su bacci. Abinda yasa ba su bacci, annawmu akhul mauti wal jannatu la mauta fiha. Shi bacci dan uwan mutuwa ne, mutuwa ce yan karama haka, wato temporary mutuwa ce. To ai ita cikin aljanna ba maganar mutuwa. Don haka ba za a yi bacci ba, kanin mutuwa ba za a yi ba, saboda ba mutuwa a cikin aljanna. Malamai na da saɓani a cikin wannan aya. Shin da nafsu da ruhu abu ɗaya ne ko ku a daban-daban ne? To abin da dai fi zama azharu annahuma shay'un wahidun. Abin da yafi zama azharu wajen malaman tafsiri cewa abu ɗaya ne da nafsu da ruhu. To shine abin da kuma asaru hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suke nuni zuwa gare shi cewa abu ɗaya ne. Daga ciki hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen Abu Salama, idan shi ya gwaggwalo yana gab da yin wafati, idan shi ya bubbude, idan shi sun kakkafe, yana shirin yin wafati. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannu sai ya shafe masa idan shi, sai ya lulluɓe mishi idan shi. Sai manzo Allah yake cewa: innar ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Ruhi in ya fita daga mai shi, to sai ido ya kafe, ya bi shi da kallo, sai ya bi ruhi da kallo. Ruhin ne ya fita daga cikin shi, idon mai ruhin zai bi ruhin da kallo, in ji manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai rayawa, shine mai matarwa. Ka kwanta baka san abin da ke faruwa ba, kayi kware-kwaryen mutuwa, kuma a dawo maka da rayuwarka, ka tashi ka ci gaba da harkokinka. Amma wanda ya cimma ajalin shi ko ya kwanta ba zai tashi ba. Wannan akwai aya, akwai ababen ban mamaki waɗanda ke nuna kamala ƙudratin lahi tabaraka wa ta'ala, amma liqaumin yatafakkarun. Wannan fa ayoyi ne, amma ba ga kowa ba fa. Liqaumin, ga mutane, yatafakkarun, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta tafakkuri a cikin ayoyin Allah, tafakkuri cikin ayoyin Allah. Wannan aka ce ishara ce zuwa ga abin da aka ambata na riƙe rai da sakinta da kuma watan a horar da ita. Duka wannan yana nuna ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma in muka kuma a Arabiya da ke cikin wannan aya, inna fi zalika, zalika da aka ce, kaga wannan siga ce ta abin da yake nesa, ya ce wancananka. To menene dalilin da yasa aka yi amfani da zalika? Aka ce bi itibari mabda'ihi wa bu'di manzilatihi, saboda manzila, watan manzila da darajar da yake akai nesa ne ƙwarai. Don haka sai aka ce inna fi zalika, a cikin wancananka abubuwa da aka ambata waɗanda suke nuna ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma fa inna fi zalika laayatin, shi ma wannan tanwinin Aka ce yana gwadin takthiri da ta'zimi. Akwai ayoyi masu yawa, shine ma'ana ayatin, inna fi zalika la ayatin, akwai ayoyi masu yawa kuma masu girma. Ai wannan tanwini littakasiri wa ta'zimi yake. Ai inna fi ma dhukira la ayatin kathira azima dalla ala kamali qudratillahi ta'ala, mai nuni a bisa cikar kudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da hikimarsa da kuma gangamewar rahmarsa subhanahu wa ta'ala. Amma fa ga mutane da suke tsayawa su yi tunani a cikin watan yadda rai yake da ta'alluki da watan ruhi, ko ta'allukin jiki da ruhi da jujjuyawarsa. Wani lokaci Allah ta'ala ya karɓi ran gabaki ɗaya, wani lokaci a temporary karɓa ce a karɓa, amma in ya gama bacci sai a dawo da ran da sauransu dai. To duka wannan yana nuni zuwa ga kamala qudratillahi tabaraka wa ta'ala. Al-imam al-Asma'i ya ce, watan ya ji Mu'tamir ibn Sulaiman yana cewa shi ruhin dan adam yadda kasan ƙwallon zare ne. Kasan ƙwallon zare, zaren nan da ake laulaya wanda ake ɗinkin hula da shi, kasan ɗan ƙwallo ne, haka za a yi ta laulaya shi, a yi ta laulaya shi, a yi ta laulaya shi. Ya ce to haka ruhi yake, za a yi ta walwale shi, a yi ta walwale shi, a yi ta walwale shi. In kuma za a mai da shi da kasan ana mai da zaren nan a ƙwallon shi, haka za a yi ta laulaya shi, a yi ta laulaya shi, a mai da shi, har haka za a yi ta yi har a cimma ajali. Haka ya ce kamar watan kubbatul gasli haka yake. Ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, yana karantar da addu'a cewa duk wanda zai kwanta yayi addu'a cewa bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan addu'a ana son musulmi ya kiyaye ta duk zai kwanta. Ya Ubangiji, ina aji haƙarƙari na, ina kishingida, ina kwantawa da sunanka, sannan kuma bika, da albarkacin sunayenka, arfa'uhu, nake daga jikina daga makwanci. Ya Ubangiji, in ka kaddara karɓar rayuwata cikin wannan bacci, farhamha, Allah ka ji kan rayuwata. In kuma ka sake ta lokacin bai yi ba, fa hafaza, Allah ka kiyaye min raina da abin da kake kiyaye bayinka salihai na gari da shi. Wannan watan shine addu'ar da aka rawaita daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga addu'o'i ma'thurai ko ingatattu daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kafin mu wuce gaba, wannan aya za mu ga ta fara da cewa Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuwa lokacin mutuwarta. Nan mutum wanda ke bibiyar karatun Alkurani da karatun Alkurani zai ce gaskiya shi yana da wata tambaya. Me tambaya? Nan Allah ta'ala ya nuna shi kaɗai ke karɓar rayuwa a wannan aya. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi kaɗai ke karɓar rayuka. Kamar yadda wani wuri, allazi khalaqal mauta wal hayata, nan ma kaga balo balo ya nuna cewa Allah shi ke watan halittar mutuwa da rayuwa. Wani wuri ma ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine wanda ke rayawa kuma yake matarwa. Haka nan kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Kaga duk waɗannan ayoyi sun tabbatar da Allah kadai ke karɓar rayuwa, shi ke matarwa. To kuma wani wuri sai aje an ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, mala'ikan mutuwa da aka wakkala gare ku shine yatawaffakum. Can kuma an ce Allahu yatawaffal anfusa, can Allahu yatawaffal anfusa, nan kuma qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. In ma ka ƙara gaba, ba wai mala'ikan mutuwa ba, wani wuri sai ce hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Ba malakul mautu ma guda ba, rusuluna ma to za su karɓi rayuwa. An ce Allah shi kadai ke karɓar rayuwa, mala'ikan mutuwa shi ke karɓar rayuwa. A'a, yanzu mala'iku ma ke karɓar rayuwa. Don haka akwai buƙatar amsa tsakanin waɗannan ayoyi, don shi Alƙur'ani bai warware junansa, sai dai in malamai ba su shigo ciki ba. In malamai sun shigo tsakani, sai su warware duka iskalin da ke ciki, za su warware iskalin da ke ciki. Don haka malamai suka ce a nan inda Allah ta'ala ya ce Allahu ya tawaffal anfusa irin nan, yana magana kan haƙiƙa. Allah shine mai karɓar rayuwar komai da kowa. Huwa Allah, Allah shi kaɗai ne, amma tare da haka sai ya fawwala watan asbabu zuwa ga wani alam. Kowane nau'i ruwa ne, shi ke ba da ruwa, amma sai ya wakkala wasu mala'iku kan ruwa. Giragizai ne, ƙasa ne, tsire-tsire ne, kowanne akwai mala'ikun da Allah ya wakkala akan wannan aiki, amma hakikatan mai yin shi ne Allah, hakikatan mai yin shi ne Allah. Don haka sai ka ji ya ce watan mala'ikan mutuwa daga cikin mala'iku, sannan sai ya fawwada karɓar rayuka zuwa ga malakul mauti, domin shi ne watan leader, jagoran team ɗin da ke karɓar mutuwa, wanda ke karɓar rayuwa. Yadda kasan yanzu a ce an je asibiti, watan za a yi tiyata, ai ka san akan ce likitoci ne za su yi tiyata. Za ka isko waɗanda suke duk qualified ne, dukkan su gabaki ɗaya, sannan da mataimakansu nas nas, amma wanda za su yi aikin guda ne, amma waɗanda za su yi aiki team ne na likitoci, su za su yi aikin, amma cikinsu kuma suna da babba, shi ke cewa kai yi kaza, kai yi kaza, kai yi kaza. To irin wannan ne in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli team ɗinsu gaba ɗaya na mala'ikun da za su zo karɓar rayuwa, sai ce tawaffatu rusuluna, rusuluna. Kaga an yi la'akari da mala'ikun duka, amma in ana magana kan waye jagoran su wajen karɓar rayuwar, a mala'ika ɗaya ne, a to sai a ce watan mala'ikan mutuwa shine mai karɓar rayuwar. To kaji, amma haƙiƙatan gabaki ɗaya mai yi shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, aka ce alhaqqu tabaraka wa ta'ala watan yana faɗi a nan, yana mai zargin mushrikai a cikin riƙon dodanni da bauta musu, wa ma'ana don su zamo masu cetonsu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake zargin su, sun bauta ma wani Allah, su ne gumaka da kiyoshi, waɗanda suke wa Allah kiyoshi, waɗanda suka riƙe su watan shufa'a, masu ceto gare su. Babu dalili, babu hujja ko kaɗan akan yin haka. Kuma abin ban mamaki, waɗanda suka riƙa su cece su a wajen Allah ba su mallaki komi ba, kowane al'amari ba su mallaka ba. Kai ba maganar su mallaki wani abu ba, ko hankali ba su da. Duwatsun da kafiran Makka ke bauta ma ba su da hankali. Itacen da kafiran Makka suke sassaƙawa su bauta ma ba su da hankali. Abubuwan da suke bauta ma ba su da hankali. To ai ba ma maganar mallakan wani abu ba, ko hankali ba su da, ba su ji, ba su gani, ba su hankalta komai. Sandararrun abubuwa ne waɗanda suke wulakantattu, sun fi dabbobi ma wulakanta. Domin ita dabba akwai lokacin da in ta ga abin da zai amfanar da ita za ta bi shi a guje, sai ta cin mishi. Abinci ne ko menene, in zai amfanar da ita za ta bi shi. Wanda kuma zai cutar da ita za ta gudu iya gudun ta, ta guje mashi. Amma abin da kafiran Makka suke bauta mawa ba za su yi abin da dabba ke yi ba. Duwatsun nan da itacen nan da sauransu, inda za a zo a ƙyasta musu wuta ba inda za su, inda za a ƙyasta musu wuta ba inda za su. A zo a lulluɓe su da dinari da azurfa, abin da ya fi komi tsada, ba ruwansu, don ba su ana yi ba. Kaga ba su ji, ba su gani, Ba su hankalta komai, to dan me suke bauta ma irin waɗannan? To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ka ce musu ya Rasulullahi, ga waɗannan da suke rayawa cewa sun riƙi waɗanda za su cece su a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ce am ittakhazu, am ɗin nan na da ma'anar bal, ma'ana bal bari dai, ittakhazu, su kafirai sun riƙi watan min dunillahi shufa'a, watan waɗanda za su cece su min dunillahi ba Allah ba, suna bauta musu wai don su cece su inda Allah wajen Ubangiji, bi za'amihim, bisa ga rayawarsu, yaquluna, suna cewa inna asnamahum tashfa'u lahum, wai waɗannan gumakan da suke bauta ma za su cece su. Shine Allah ta'ala ya ce qul lahum, ka faɗa musu, ayashfa'una, a hakan za su cece ku a halin da suke ciki, ba su mallaki komai ba, ba su ji, ba su gani, kuma ba hankali. A hakan ne yashfa'una, za su cece ku, walau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ba su mallaki komai ba, komai ba su mallaka ba, balle magana ceto, balle magana ceto. Domin shi ceto watan wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi kuma ya tabbatar da shi a tashi alkiyama. Yan je lahira akwai ceto, ya tashi alkiyama akwai ceto. Tun daga babban ceto, ash-shafa'atul uzma, babban ceto shine ceton da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama kadai Allah ya aje ma wannan, wanda haka yasa malamai suke cewa sirrin da ke cikin tashin alkiyama da taron tashin alkiyama, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna girman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da matsayinsa a wajensa, shi kadai yasa ya tada tashi alkiyama. Ba don haka ba, ai duk lokacin da mutum ya rayu, in shekara 1000 yayi, duk abin da yake aikatawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya komi yana nan an rubuta, an lissafa, an rubuta, an lissafa. Da rayuwar ta kare sai total hasanatu suka yi rinjaye ko sayyi'atu suka yi rinjaye, shikenan yana mutuwa za a yi calculation, sai total ya fito, shikenan sai aljanna ko wuta. An yi mashi alkiyama ta tashi, an tashi alkiyama gare shi. Amma duka Allah ta'ala bai yi haka ba sai da ya haɗa na farko da na ƙarshe, annabawa da mursalai da waliyai daga magarin kowa da kowa, don ya nuna girma da matsayin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A lokacin tsayuwa ta yi tsayuwa, a rasa ya za a yi, har Allah ya ilhama ga bayinsa su je wajen Annabi Adam alaihi salam, shine Abul Bashar, a roƙe shi, ai mai kirari, ai mai kirari, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne Allah ce mala'iku su yi ma sujada, ai ta faɗin manaqibu da darajojin Annabi Adamu alaihi salam. Duk sai an kare sai ce yau ba matsayina ba ne wannan magana, ba matsayina bace, ni da na yi kaza, na yi kaza, ina gudun yau ma ai manta taso, ni ta kaina nake yi. Don haka sai ce ku dai je wajen annabi wani, sai a ɗunguma da shi a tafi wajen Annabi Nuhu, shi ma abin da Annabi Adamu ya faɗi shi ma faɗi haka. Daga nan a ɗunguma a tafi wajen annabi wani, annabi wani, har a je wajen Annabi Isa alaihi salam. Ya ce ai wata wata kama bata lokaci, ai wajen Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ai wajen manzon Allah. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha, ba ceto ba, ai ceto dama nawa ne, ni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓe mace ceto, ni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓe mace ceto. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aka ce maqaman mahmudan shine ash-shafa'atul uzma. To wannan ceto shine na farko, shine fatiha ga dukkan ceto. To kaga ceto dai ya tabbata, amma yana da sharuɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sharuɗa. Sharuɗan wanda zai yi ceto yana da sharuɗan da sai ya cika su zai yi ceto. Wanda za a ceta sai ya cika sharuɗan da za a cece shi sannan a cece shi. Waɗannan sharuɗa watan aka ce na farko dai izini daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai ceto sai Allah mai izini. Sannan kuma ba wanda zai ceto sai wanda ke da alƙawari tsakanin shi da Allah, shine alƙawalin imani da tauhidi da la ilaha illallah. Za ka ga kenan kafiri bai ceton kowa, ba zai ceci kanshi ba balle ceci wani, saboda bai da alƙawari tsakanin shi da Allah. Illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai mai alƙawari tsakanin shi da Allah zai ceto.
Sannan kuma sai mai izini, ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Ba wanda zai yi ceto sai bayan Allah ta'ala ya izini. Komi girman mutum da ƙasaitarsa, ya cika sharuɗa duka, to ba zai yi ceton ba sai Allah ya izini. Komi ƙasaitar mutum. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Allah ta'ala ce ba wani wanda zai yi ceto sai bayan izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ai ba wanda zai ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. Yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Illa man adina lahu ar-rahman, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala rahmanu yayi mai izini. Kaji ceto sai da izini, to wanda za a ceton shi ma sai da izini, sai da izini. Ba kowa ne za a ceta ba. Duk yadda kake son mutum ba za ka cece shi a wajen Allah ba, ba la ilaha illallah tare da shi, bai je ma Allah da la ilaha illallah ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba su mallaki ceto ba. Kaga wannan sharadin da mai ceton da wanda za a ceton duk sun yi tarayya a cikin la ilaha illallah, sai mai la ilaha illallah ake ceta. To saboda haka su ko waɗannan dodanni da waɗannan suka bauta mawa suna tunanin su cece su, ai da su da su ba wanda ya cika sharuɗa. Su dai ba su da sharuɗin ceto domin ba su da imani, ba su da tauhidi, ko ba su da izini daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ma da suka bauta musu ba su suka sharaɗi ba, sun je wa Allah ba tauhidi, sun je wa Allah da shirka da kafirci. To ya za a yi a cece su? Sun rasa sharaɗin ceto. Saboda haka waɗannan da ke itikadin cewa dodanni da gumaka su cece su, watan halin kasancewarsu ba su mallaki komai ba, balle ma ceto. Ka da ji la yamlikuna shafa'ata, ita ceton mallakar ta ake yi, to ba su mallaki ceton ba, ba ceto ba, ba su mallaki komai ba. La yamlikuna shay'an, ba su mallaki komai ba, to balle ai maganan ceto. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau kanu la yamlikuna shay'an Wala yaqilun.
ولا يعقلون.
Watan koda suka zama la yamlikuna, ba su mallaki shay'an komai min shafa'a, kuna dai nan kunna ce za su cece ku, ko da ba su mallaki komai ba na ceto, wala yaqiluna, kuma ba su hankalci komai ba, ma arafu, ba su san annakum abattumuhum, ai su ba su ma da labarin kun bauta musu. Ku kuka san kun bauta musu, su ba su ma san kun bauta musu ba, dan ba su da hankalin da za su san kun bauta musu. Shine ma'anar watan wala yaqilun, ba su hankalci komai ba, hatta tastahiqu alaihim shay'an, balle ku cancanci wani abu wai shi ceto a wajensu. Sai Allah ta'ala ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ka faɗa musu ya rasulullahi, watan ceto bai hannun gumaka, ceto bai hannun dodanni, ceto bai hannun waɗanda aka bauta mawa ba Allah ba. Kai ceto ka kam yana wajen Allah. Ceto gaba dai mulkin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kulluha, dukkan ceto gaba ke da la yastati'u ahadun shafa'ata ma, ya ce ba wani wanda zai iya yin ceto ma kowane iri, kowane iri, illa an yakuna al-mashfu'u murtadan, sai wanda za a ceta din yardadde ne a wajen Allah, yana da la ilaha illallah, kuma shi wanda zai cece shi ma'azunan lahu, amma izini, kamar yadda watan bayani ya gabata. Don haka wannan aya ana kafa hujja da ita da cewa lallai ceto matabbaci ne, duk da wasu daga watan firƙoƙa na musulunci suna cewa ba ce, suna inkarin ceto, kuma da wannan aya suke kafa hujja. Shine malamai suka ce a'a, ai wannan aya maimakon su kafa hujja da ita akan cewa ba ceto, ai ita ma ke tabbatar da cewa akwai ceto. Iyaka tana maganin sharadi, don abin da babu ba a ginda mai sharadi, abin da ba shi ba za a ginda mai sharadi ba. To duk abin da kaga an ginda mai sharadi, to akwai abin, akwai abin. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa watan la yamlikuna shay'an wala ya'qilun. Na'am.
لله الشفاعة جميعا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, ceto gabaki ɗaya watan lillahi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lillahi shafa'atu jami'a, watan ceto na Allah ne gabaki ɗaya mutlaqan, gabaki ɗaya kowane irin ceto na Allah ne. Shi ne cikin mulkinsa sai ce wane na yadda maka ka yi ceto, annabawa ku yi ceto, manzanni ku yi ceto, mala'iku su yi ceto, salihan bayan Allah su yi ceto, waliye su yi ceto, salihan bayan Allah su yi ceto, jirajirai waɗanda suka mutu suna ƙanana su yi ceton iyayensu. Haka dai duka surorin Alƙur'ani su yi ceto, Alƙur'ani gaba ɗaya su kutum ya yi ceto. To amma duka Allah ne ya mallaki ceton, cikin fadlarsa da ikonsa sai ya ba wasu dama sai ya ce su yi ceto. Amma qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto gabaki ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai wal ardi da ƙasai gabaki ɗaya lahu watan na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan zance aka ce istinafi ne, watan ta'alili, kaman an ce lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗai na Allah ne kuma shi kadai sai waɗanda yawa izini. Na Allah ne shi kadai sai wanda yawa izini. Don haka kaman ya ce lahu zalika, wannan ceto nashi ne, ai ba ceto ba, wata mulku samawati, mulkin sammai, wal ardi da mulkin ƙasai wanda ceton na ciki, lahu na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Don haka fala tasarrafu ahadun bi shay'in minhu biduni iznihi wa rida, ba wanda ya isa yayi tasarrufi a cikin wani abu daga ceto ko wani abu daga cikin mulkin Allah na sammai da ƙasai biduni iznihi, in ba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wa ridahu da kuma yaddarsa. Saboda mi? Fas-samawati wal ardu kinayatun an kulli ma siwahu subhanahu wa ta'ala. In kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ce lahu ma fis samawati wa fil ardi, ko kuma sammai da ƙasai, mulkus samawati wal ard, ana nufin duk abin da ba Allah ba ya shige cikin wannan abin, saboda babu abin da ba sama yake ba, ba ƙasa yake ba, babu shi. Saka mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya ya dunkule kullama siwahu subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya shiga cikin wannan zurin lissafin. To duka mulkin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un, sannan ilaihi zuwa gare shi ne kadai turja'una ake mai sheku. Da haka waɗanda ake ma'azi su koma cikin hayyacinsu, su sani in sun karɓi wa'azi, sun yi imani da Allah, sun bi Allah, za su koma wajen Allah su tadda sakamakon su mai kyau a wajen Allah. In sun bijire, sun kafirce, sun yi kafirci, sun yi shirka, sun bijire wa dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙaryata manzannin Allah, to su sani dai ba su da makoma inda za a mai da su ba wajen Allah ba, kuma su je su tadda abin da suka yi a wajen Allah, mummunan sakamakon mummunan aikinsu shi za su tarar. Za ka sai Allah ta'ala ce thumma ilaihi, sannan daga ƙarshe gaba ɗaya ilaihi turja'una, zuwa gare shi ne kuke ko ake komar da ku gabaki ɗaya, gare shi ne ake komar da ku. Kaga nan gabatar da ilaihi jari da majrurin nan, ba a ce summa turja'una ilaihi ba, sai aka ce summa ilaihi turja'un. To wannan domin fasila, manan fasila abin ya daidai da ƙarshen aya, ƙarshen aya shine fasila. Summa ilaihi turja'un ya yi daidai da ƙarshen sura, ƙarshen aya, bisa ga ce summa turja'una ilaihi, eh bai yi fasila ƙarshen aya ba. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma don ya fahimtar da hasri, hasri taƙaitawa. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa. To gabatar da wannan maf'ulin na iyyaka to yana gwadin hasri, kai kadai muke bauta ma, ba mu bauta ma waninka, shine ma'ana. To shi ma irin wannan ne ilaihi, sannan kuma ilaihi zuwa gare shi ne kadai turja'una ake mai da ku.
Ya yi muku hisabi da abin da kuka zama kuna aikatawa. Wa idza zukira Allah.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin wannan aya ce wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah shi kadai, qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ishma'azzat, za ta takure, za ta takure, za su ji wani makaki da kyama, saboda ishma'azzat ɗin nan an mai fasarori da yawa. Za su yi kyama, wai dan me ake cewa Allah shi kadai yake kuma shi kadai za a bauta ma? To da an ambaci Allah shi kadai, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ishma'azzat, ya ce za su takure, za su takure, za su yi kyama da wannan magana, su ƙita yadda kasan in ido ya ga abin da yake ƙi zai kyamaci abu, in kunne ya ji abin da yake ƙi zai kyamaci abu, in baki ya ɗanɗana abin da yake ƙi zai kyamaci abin. To haka in sun ji an faɗi Allah shi kaɗai, sai zukatansu watan sai su yi ƙyama, sai su takure gabarin yin tauhidi. To wannan takurewa, fassara ishma'azzat bi ma'ana inqabadat an tauhidi, su takure gabarin ɗayan tauhidi tabaraka wa ta'ala. To wannan fasara in aka koma cikin Alkurani sai a samo mata shahidi. Wannan daga cikin malaman tafsiri abin da suka ce in qabadat shine ma'anar ishma'azzat. To sai aka ce ai Alqur'ani ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru almunkar. Yace idan an karanta musu ayoyin Allah qarara, da ka dibi huskar su zaka ga takura, sai ka garan su ya ɓaci, ba su ji daɗi ba. Wai an ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, da ka dibi huskar su sai ka ga huskar su ta yi baki, sai ka ga ransu ya ɓaci. Don haka kai kar ka yadda ka kamanta kanka da shaidan da kafirai waɗanda in sun ji la ilaha illallah ran suna ɓaci. A mai wanda ran suke ɓaci in ya ji la ilaha illallah, to kafirai ne. Zance na biyu aka ce ma'anar ishma'azzat qulubul ladina ay istakbarat lahu, zukatan waɗanda ba su imani da lahira ba, da sun ji an ce an faɗi Allah shi kaɗai, ishma'azzat, sai zukatan su riƙa girman kai, wai su za a ce su ce la ilaha illallah? Istakbar, za su yi girman kai. To shi ma wannan yana da shahidi a cikin Alqur'ani: innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce musu la ilaha illallah sai su hambara kai, su ta hura hanci, suna girman kai, wai su za a ce ma la ilaha illallah? To kaga in an fassara ishma'azzat bi ma'ana istakbarat, to wannan aya sai ta karfafi wannan tawilin cewa innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sai fasara ta uku, wasu suka ce ma'anan ishma'azzat ay nafara, da sun ji an faɗi Allah shi kadai sai su gudu, sai su gudu, sai su gudu. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Kaga ita ma ta karfafi wannan tawilin. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma da an ambaci watan wani Allah, ma'ana dodannin da suke bauta mawa, idza hum, sai gashi, yastabshirun, zaka suna ta murna. Da an faɗi dodanni, Lata ko Uzza, zaka ga suna ta murna. Lokaci ba komai, bari mu tsaya nan saboda an ce lokaci, kada mu rasa lokacin isar da saƙonni.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana, alfarmar shugaba Sayyidina Rasulullahi. A jiya bayan Allah sun aiko da sadakoki da yawa, saboda lokaci ba a samu karantawa ba. Sadaka ₦300, ya ba da sadaka 200, shi ma da nema addu'a. Aka wani bawa Allah ya aiko malam bisa da ₦1000, yana nema addu'a wa iyayen shi da neman buɗi a cikin harkokin kasuwancinsa. Haji Ahmad Sada, kamar yadda ya saba, shi ma ya kura sadaka na neman wannan addu'a. Kasuwan babu lokaci duka bai wuce minti 2 ba, insha Allah.
Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Bayin ka da suka aiko suna neman addu'o'i, Ubangiji, ya Ubangiji, kai ne arhamur rahimina. Ya Ubangiji, kai ne arhamur rahimin. Allah ka biya bukatunsu na alkhairi, abin da suke khaufi kuma na sharri Allah kare su, ya kiyaye su, ya kare mu, ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba kasan mu zaman lafiya, Allah ya ba kasan mu aminci, Allah ya ɗauke ma kasan mu Najeriya fitintinu, arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, Allah ka dibe mu da idaniyar rahma, Allah ka ɗauke mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana dukkan abin da ya tunkaro mu na mummuna, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana. Ƙasashe da garuruwan musulmi da jihohi na musulmi da suke cikin hali mawuyaci, ya Ubangiji, Allah ka yi musu ɗauki. ‘Yan uwanmu da suke cikin mawuyacin hali a dazuzzuka da ƙauyuka da birane, ya Ubangiji, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita, ka ba su mafita, ka kwantar musu da hankulansu, ka zaunar da su lafiya, ka yaye musu dukkan damuwa, ka ba su aminci, ka ba su kwanciyar hankali. Allah ka maido musu da tattalin arzikinsu da arzikinsu da suka rasa. Ubangiji, Allah ka maido musu, Allah ka dibe su da idaniyar rahama. Wannan jarrabawa da ka jarrabe su da ita, ya Ubangiji, Allah ka karfafi imaninsu, kada su rabu da kai, ya Ubangiji, saboda wannan jarrabawa Allah ka karfafi imaninsu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Magabatan mu Allah ya jaddada musu rahma. Alfarma sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب العالمين.